أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Karatunmu na baya mun kwana ƙarshen aya ta 54. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin. Lalle Allah shine Ubangijinku wadda ya halicci sammai da ƙasai a cikin kwanaki 6. Haka hikimar Allah ta hukunta, ba gajiya yayi ba yadda Yahudawa suka ce hutu ne. Wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin, sai ya ce wa ma masana min lugub. Allah ya ce ba abin da ya shafe mu na gajiya. Idan Allah na son kasancewansu a ƙasa da ƙyaftawar ido, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Thumma stawa alal arsh, sannan Allah ya daidaita akan al'arshi, daidaita irin wadda ta dace da shi subhanahu wa ta'ala. Yukshin lailan nahara, Allah yana lulluɓe dare da wuni. Ya tulubuhu hafizan, kuma kowanne yana neman ɗan uwansa, ma'ana yana bin ɗan uwansa da gaggawa. Wuni na gotawa, dare zai shiga, dare na gotawa, wuni zai shiga, ba wadda lokacinsa zai yi a ce an samu jinkiri. Yadda muke cikin wuni, kafin ka ankara sai ga dare ya zo ya rufe wannan wuni. To haka kuma yadda ake cikin dare, zuwa wani lokaci za ka ga yini ya zo ya rufe wannan daren. To yadda ka ga canzawan dare da wuni, haka Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ga canzawan dare da wuni. Wa shamsa wal qamara wan nujuma, Allah ya ce da rana da wata da taurari musakharatun bi amrihi, duka horarru ne da umarnin Allah. Allah ne ya hore su su dinga gudana haka. Rana da wata tutur, dare da wuni tutur, haka Allah ya tsara gudanarsu, haka kuma suke gudana. Allah ya ce ala lahul khalqu wal amr. Ku saurara ku ji, dukkan halitta ta Allah ce shi kaɗai. Umurni a yi hani ko a yi umurni a zartas, Allah ce na Allah ne shi kaɗai. Tabarakallahu rabbul alamin, albarkatunsa sun yawaita, Allah ubangijin talikai, alkhairansa sun yawaita. Duk abin da kake gani na alkhairi, to ana samun alkhairin a inda ka sani, ana samun alkhairin a inda baka sani. Ana samun sa a inda ka sani, ana samun sa a inda baka sani. Allah ya samu dace.
To yau za mu tashi a farkon aya ta 55. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين.
Allahu akbar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Udu'u rabbakum, ku roƙi Ubangijinku, ku kirayi Ubangijinku, tadarru'an, a cikin ƙasƙantar da kayi, wa kufiya, kuma ƙasa-ƙasa, ba tare da ihu ko ɗaga murya ba. Jama'a mun fahimta? Ya ambaci kwatankwacin wannan a ƙarshen Suratul A'raf ɗin. Wadhkur rabbaka fi nafsika
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخفية
wa kifatan.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Allah ya ce, wadhkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka, tadarru'an, kana mai kaskantar da kai, wa kifatan, kuma kana mai tsoron Allah, wa dunal jahari min alqawli, ba tare da ɗaga murya sama-sama ba. Kai idan an ce zikiri, ambaton Allah, kai a hankali kawai kaga ya kamata a natse kamata a yi shi. Wa dunal jahari min alqawl, ba tare da ɗaga murya ana yin sa kaman hayaniya ba, bilguduwi wal asal, safiya da maraice. Allah sai ce wala takun minal gafilin, kar ka zama daga cikin rabkanannu waɗanda suka rabka. To Allah ya ce ud'u rabbakum, ku kirayi Ubangijinku, tadarru'an, a cikin kaskantar da kanku, wa kufiyatan, kuma ƙasa-ƙasa a cikin natsuwa. Wata rana Abu Musa al-Ash'ari yake ba da labarin tafiya da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ce duk lokacin da muka gangaro wani wadi, to sai a ɗaga murya ana kabbarbari ana hailala. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ayyuhan nas, ya ku mutane, irba'u ala anfusikum. Annabi ya ce ku sassauta wa kanku. Innakum la tad'una asamma wala ga'iba, ba fa kuna kiran kurma ne ko wanda bayi nan ba. Innahu ma'akum, yana tare da ku da iliminsa, duk abin da kuke yi yana sane da shi. Innahu sami'un qarib, ya ce shi fa Allah mai ji ne kuma yana kusa da bayinsa. Yace irba'u ala anfusikum, sassauta makanku, ku yi abun a cikin natsuwa da sanin ya kamata. Jama'a mun fahimta? To haka ake ambaton Allah, tadarru'an, cikin kaskantar da kai. Kana mai roƙon Allah ne, kana mai ambaton Allah ne, shine Ubangijinka, kai ne bawa. To ya kamata a wajen roƙonsa ko ambatonsa a ga natsuwa da ƙasƙantar da kai, tunda kai bawa ne, to a ga ka siffanta da bautan tattare da shi, a ga ka siffanta da bautar a gaba ga mahalicinka. Allah sai ya ce innahu la yuhibbul mu'tadin, sannan Allah bai son masu ƙetare iyaka. Yana daga cikin ƙetare iyaka wajen roƙon Allah shine roƙon wadda ba Allah ba. Yana daga cikin mafi girman muni da za a ce na roƙo shine ƙetare mahalicinka, ka juyar da wannan bautan zuwa ga wani Allah, ka juyar da ita zuwa ga wani Allah. Allah ya tsare mu. E mutum zai je kabari yana Shehu ka taimake mu, Shehu kai ne gatanmu. Wannan babban shirka ne, takan iya raba mutum da musulunci. Wato yadda abin yake, doctor, shi addu'a a yi roƙo yana alaƙa da amfanarwa da cutarwa. Idan ka roƙi wadda ba zai iya biyan buƙata ba, ai ka yi roƙon banza. Shi yasa ka duba Alƙur'ani, duk inda aka zo maganar roƙo za ka ga ana haɗa shi da amfanarwa da cutarwa.
Domin dama wani kunci ko matsatsi kake so ka fita, ya kamata ka roƙi wanda zai iya fidda kai. Ko wata buƙata kake so a biya maka, ai ya kamata ka roƙi wadda zai iya biyan bukatan. Ko aljanna kake roƙo ko kuma wuta kake nema a tsare ka, yanzu akwai wadda zai iya waɗannan abubuwan idan ba Allah ba? Babu. Sai ka ji Allah yana cewa wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka.
الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Allah ya ce wala tad'u min dunillahi, kar ka kirayi wani koma bayan Allah, ma la yanfa'uka wala yadurruka, wadda ba zai iya amfanar da kai ba, ba zai iya cutar da kai ba. Jama'a muna fahimta? Ka bibi duk inda aka zo roƙo, Allah sai ce ka kula, karfa ka roƙi wadda ba zai iya kulla maka komai ba. Wala tad'u min dunillahi, kar ka roƙi wani koma bayan Allah, ma la yanfa'uka wala yadurruka, wadda ba zai iya amfanar da kai ba kuma ba zai iya cutar da kai ba. Fa in fa'alta, Allah ya ce in kai haka, fa innaka idan min zalimin, to ka zan daga cikin azzalumai, don ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba ma wani Allah. Sai ka ji yana cewa wa ya abuduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum.
من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم.
Allah ya ce wa ya abuduna min dunillahi, suna bautar waɗansu koma bayan Allah, ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum, wadda ba za su iya amfanar da su ba, ba za su iya cutar da su ba. Jama'a muna fahimta? To haka ne. Haka ne. Yana alaƙa da wadda ka roƙan zai iya biyan buƙata?